Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ai kimata ce da darajata za ta zube. Mutane ai cewa za su yi ina izzata.
Yanzu muna wani lokaci ne da muke buƙatar haka. Ki yi tunani da ƙwaƙwalwarki sosai. Idan ba MD ɗin ba, wane ne na kusa da ke da za ki iya tarar shi da haka?
Ban gane me kike so ki ce ba.
Ki nutsu sosai ki yi tunani. MD ɗin nan na farko a ƙarƙashin ki yake. Na biyu, idan kika aure shi, za ki iya juya shi duk yanda kike so kuma sai abin da kika ce.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya.
Ke bara in gaya miki. Dan ma kika fitar da MD a matsayin mijinki, ran Umar Hashim idan ya yi dubu sai ya ɓaci. Kuma ko daga nan ma kin jefa mishi wani tabo a cikin zuciyarsa.
Kuma fa haka ne.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Ya salam. Menene kuma haka? Menene yake faruwa da ke Jamila?
Menene ma bai faru da ni ba? Magana gaskiya na yi takaicin zuwa babban ma'aikata. Da na san haka zan fuskanci kaskanci da wulakanci da mai ko sai zan sayarwa da takarduna.
Baki gaya min dalilin yin kukan ki ba. Me ya zafi haka?
Shedani. Majanu ne wanda bai san girman ubangijin da ya halicce shi ba. Salamu alaikum. Sannu. Yawa, ina son ganin manaja ne.
Eh, manaja yana nan, amma ya ce duk wanda ya zo a masa iso.
Ga ni na zo.
Hankali isa.
Iya haka kawai suka sa? Eh. To da Allah ba ana so yawa, iya hakan kawai nake buƙata. Okay.
Sa, marketing manager ne take son ganin ka.
Sai ka zo.
Salamu alaikum.
Ka gaya masa cewa umarnin manaja ne, kuma umarni na a wannan ma'aikata kamar umarnin Matawalle. Magana ta biyu, cire shi zan yi. Ka ji ko?
Ranka ya daɗe, barka da aiki.
Yawwa, barkanki da zuwa.
Ranka ya daɗe, na zo ne akan wani ƙorafi. Zan iya bayani?
Shin me yasa aka cire ki daga Muƙamin ki na marketing manager ko? Sannan albashin kowa ya fita, amma ban da naki. To amma ina tunanin aikin san dalilin da ya haifar da haka ko?
Amma ranka ya daɗe, me yasa hakan yake kasancewa? Me yasa ba za ka fahimce ni ba?
Kinga, ni fa ba na son wani dogon jawabi. Bukata ce guda biyu, da tawa da taki. Ki biya min tawa, na biya miki taki.
Ranka ya daɗe, me yasa kake son sai na abin da Allah baya so? Ba ka ganin hakan zai iya haifar mana da gargada?
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba.
Kina da ƙoƙari. Kuma na gode da wannan tunatarwar taki. Amma dai abin da nake so ki sani, kin san dai ni ba jahili ba ne ko?
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Ba ina faɗa maka hakan ba ne don na ɗauke ka jahili. Ka san shi imani kamar network ne, hawa yake yana sauka. Amma ayoyin Ubangiji su ne kaɗai za su ƙara iya sa namu imanin ya ƙara hauhawa. Kuma kai ma ka san cewa wannan abin da kake nema na da shi alfasha ce. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ya gaya mana kada mu kusanci zina saboda ita alfasha ce kuma hanya ce ta ɓata. Kai yanzu idan aka ce maka ƙanwarka ce ko kuma ‘yarka, za ka so ka ga wani?
Kada ki ce za ki faɗa min magana da za ta so samun zuciya yanzu. Idan za ki misali, ki tsaya iyakanki, kada ki ƙarasa waɗanda suka jibince ni. Mata ma wanda suka fi ki taurin kai, ni na bi da su, kuma abin da nake son da ki, duk abin da za ki faɗa na san shi. Nan gun ba masallaci ba ne. Nan wajen hada-hada ne da harkoki na kuɗi. Mutane kaɗai muke iya juyawa. Idan ke ba za a juya ki ba, ki kama gabanki.
To amma dai yallaɓai, da wanne zan ji? Da sauƙe ni akan muƙamina ko kuma da hana ni albashina?
Na riƙe miki. Wane ne wanda yake ganin zai iya karɓa miki? Ki turo shi. Get out!
To amma manaja, ina so ka sani hanyoyi guda biyu ne kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Duk wanda ya ga dama ya zama mumini yana iya zama. Duk wanda kuma ya ga dama ya kafirce yana iya kafircewa. Kuma kamar yadda ka ce ina mai karɓa min, to akwai shi, kuma lalle saƙonsa zai iske ka.
Babu shakka kin yi naki wa'azi, sai dai muryarki bata isa ta gamsar da saƙo ba. Ni kuma a cikin wannan tsarin muryata kaɗai za a saurara. Idan na yanke hukunci, ya yanku. Na baki kwana 3. Ko ki yarda da abin da nake so, ko kuma na kore ki daga wannan babban ma'aikatar. Get out.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Nonsense.
Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza.
Amma dai mutum ko shedanu dubu ne a jikinsa, ya kamata ya risina da jin waɗannan bayanai naki. To amma abin larura, idan kika rasa wannan aikin naki a wannan murnar, to wanne za ki samu? Kawai ki yarda da abin da ya faru.
Wa iyazu billahi, ya zaki ma wannan mummunan shawara? Da a ce in amince wannan mummunan ɗabi'ar tasa, garan haƙura da wannan aikin.
To ya kika iya da abin da ya fi ƙarfinki? Ina da yaƙinin cewa kwana ukun da ya baki, idan baki yarda ba, babu shakka zai kore ki, ba zai taɓa canzawa ba.
Da a ce in yarda da wannan mummunan ɗabi'ar tasa, ai gara in rasa aikin.
Kina da nauye-nauye da yawa a kanki. Kula da ƙannenki, mahaifiyarki, da 'ya'yan 'yan uwanki. To idan kika rasa wannan aiki, ya zaki?
Duk wanda ya ce yaya zai yi, to ya manta da Ubangiji. Dole za mu ci kuma mu sha, amma kuma Allah ya ce mu ci daga halal. Kuma dan gudun kada in rasa wannan aikin sai in saba daga haka? Ya Ubangiji, kai ne ka faɗa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makaraja. Ka ce duk wanda ya ji tsoronka zaka bashi mafita. Ya Ubangiji, don jin tsoronka na ƙi saba maka, don haka na yi nawa ya Ubangiji, saura naka.
Awa 3 ya yawa. Ah, to ai Allah na ce maka Malam Sani, kuma kai ka san aikin Ubangiji ba irin na mutum ba ne. To shikenan, na gode.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Alaikum.
Ranka daɗe, barka da aiki. Ranka daɗe, sako ne aka ce da SR a gare ka.
To, na gode.
To shikenan.
Thank you. Na gode.
To alhamdulillah. Gaskiya abubuwa suna kyau. Allah dai ya sa mu dace. Wannan kasanki.
An gode, Allah saka da alkhairi.
Na kowa, kai ma ga naka. Baji, ga na kai ma.
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Ina ganin gaskiya ba zan ƙara karɓar irin wannan kuɗaɗen ba.
Me yasa?
Jiya ban iya bacci ba, saboda akwai wani karatu da na saurara na cewa idan haramun ta kai girman sisi ranar gobe alkiyama, idan za a auna ta da ayyukanmu sai ta rinjaye su.
Malam Ali, wa ya gaya maka cewa wannan kuɗin da muke ci haramun ne a gare mu?
Tabbas haramun ne. To idan ba haramun ba ne, a tsarin wannan ma'aikatar a duk wata ana biyan mu albashi. Sannan kuma duk sati ana cire mana allowance na cin abinci. To kuma wannan kuɗin su na menene?
Da Allah dakata.
Haba ma'aji. Shugaban wannan ma'aikatar da sa hannunta ake cire wannan kuɗin. Haba ma'aji. Don haka ma'aji, me zai baka tsoro?
Allah shine abin tsoro, ba wani ɗan adam ba. Wai shin baka san cuta da ha'inci ba sa ɗorewa ba? Hatta fatar jiki nakasa take yi yayin da mutum yake zuba cikin haramun. Da kake magana shugaban ma'aikata, ita ma ai wakiliya ce, dukiyar ba ta bace. Kuma wannan kuɗin da ake ba mu ana ba mu ne domin toshiyar baki. Ma'ana muna gani ana wadaƙa da kuɗi mu sa bakin mai shiru, ba wai don hakkinmu ba.
Dakata malam. Kar ka kawo mana wani ƙabli da ba da a nan gurin. Ka ci wannan kuɗin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sai yanzu ne kasancewa haramun ne?
Babu shakka dukkan wanda yake akan daidai ya sani. Idan a da na iya jurewa rashin gaskiya, to gaskiya a yanzu ba zan iya ba. Kuma ina mai baku shawara, ku ji tsoron Allah, ku daina cin haramun, saboda ranar alkiyama ba za ku iya biya ba.
Ya isa! Tashi ka fita ka bar min ofis. Kuma ina so in gaya maka, kar ka sake na ƙara ganin ka ofis ɗin. Ka ji na gaya maka. Ali! Ni ne chief accountant na babbar wannan ma'aikatar. Kuma duk all office na shiftar kuɗi da shigar kuɗi a ƙarƙashin nasu. Me maka ce? Cuta da ha'inci ba sa ɗorewa kace ko? To ni zan ɗore. Kai kuma a matsayinka na ma'aji zan kawar da kai. Tun da ka fara ja da wannan tsarin nawa, fita.
Ta waje daga ofis ɗin nan.
Amma ranka ya daɗe, baka ganin ma'aji ya zo da wata hanya wacce zai iya samu a cikin matsala?
Bai isa ba, Firdausi. Bai isa ba wallahi. Wannan kujerar da kuke gani na akai, ban shigo gidan nan ba sai da na shirya. Kuma kamar yadda nake cin kuɗi, ita ma da kujerar haka take cin kuɗi.
Ban gane bayan labai. Cin kuɗi kuma kamar yaya?
Na kowa zance ne mai tsawo, amma a taƙaice babu wanda ya isa sauƙi daga kan wannan kujerar, saboda ina da 'yan bori da bokaye a hannuna.
Alhamdulillah.
Kuma idan wannan kujerar ta za ta samu cikas a ofis ɗin nan, ina tabbatar muku da cewar Hajiya Sara ma za ta samu cikas.
Ai ciyaman, muna tare da kai 100%.
Kai! Ko dai ba ni bace ba. Tabbas ne. To amma ni me ka wannan jirgin? Kai! Ƙarya ne.
Malam Sani.
Na'am.
Wannan takardar ne aka ce ka kawo?
Kwarai da gaske. Babu shakka wannan takardar taka ce, kuma idan ka duba sosai zaka ga sunanka ne a sama aka rubuta.
To waye baka ka kawo?
Habaran kai daɗe. Ni duk wanda ya gani da sako a cikin wannan ma'aikatar ai ya san sako ne daga mai girma Matawalle. Don haka tabbas wannan saƙon naka ne kuma daga gare shi.
Ƙarya ne. Ƙarya kake yi, Malam Sani. Ni ba a isa a sauƙin daga kan kujera ba, ƙarya ne.
To amma
Ya isa! Ya isa. Kan na ƙara jin wata magana daga bakinka. Fita waje. Shikenan. Wallahi ƙarya ne. Ba isa a sauƙi ni, wallahi ƙarya ne. Na ga mutum albashi a kanki. Ke kuma za ki ba da ni? Duk wanda ya ce zai zauna a kan wannan kujera, matuƙar ba ni ba ne, wallahi sai ya mutu.
Ranke daɗe, barka fitowa.
MD, muna lafiya?
Lafiya ƙalau, ranke daɗe.
Zauna mana, MD. MD, dama ba wani abu ne yasa na kirawo ka nan, saboda muhimmiyar wata magana da za mu yi da kai. Dama mai girman Matawalle ne ya ce min na fito da mijin da zan aura. Kuma na ga kai ne ya dace da mijin da ya kamata na aura.
Ni kuma ranke daɗe?
Kai MD.
Amma ranke daɗe, da gaske ni MD zaki aura?
Kai ne ka cancanci ai ka zama mijin nawa.
Godiya nake, ranke daɗe.
MD.
Ranke daɗe, aiki
Ka zama cikin shiri. Yarinya nan da kanta za ta kira ka ta ce tana son ka.
To ranke daɗe, ina nan ina jiran wannan rana. A kafta MD ya fara nasara.
Suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarkin da ya yo ki kuma ya sauran mutanen duniya gabaki ɗaya. Hakika mun sha gwagwarmayar soyayya iri-iri, wanda a ƙarshe kuma gashi mun ci ribarta. Na same ki a matsayin matata. Alhamdulillah. Dama yau zan fara koya miki girman loma ta zan ci abinci.
Ruhin mijina.
Wallahi bai mutu ba.
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne.
Habib bai mutu ba.
Mu ɗauki kaddara mana.
Ba zai yiwu ba.
Subhanallah.
Ba zan yadda a birne shi yana da rai ba.
Habib ya rasu.
Yana nan da rai shi.
Kiyar da Habib ya rasu.
Ƙarya ne.
Mutuwa ɗaya ce Nabila.
Wallahi bai mutu ba.
Habibu ya riga ya mutu kuma ba zai dawo ba.
Wallahi sai na kashe.
Ban yarda ya mace ba. Haba mijina, dan Allah ba zo yana.
Wallahi babu wanda ya isa ya ɗauke shi ya raba ni da shi.
Me kike so ki zama ne?
Ki ba kina kallo na a matsayin mahaukaciya.
In so cuta ne, haƙuri magani ne.
Wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da Habib.
Habibu ya rasu.
Ya za a kira shi gawa?
Ruhin mijina.
Zuciyata na ƙuna.
Ki sama ma kanki farin ciki.
Me yasa kuke ba da haƙuri?
Duk wanda ya mutu ba zai taɓa dawowa ba.
Duk duniya ke kaɗai ce za ki iya gaya min maganar nan. Ke kaɗai ce.
Zuciyata tana karaya.
Ba zan bar ke ba, ba zan so ke bar ni ba. Da ni da ke alkawarin mu na gaba.
Tashi ku je ku yi sallama da mijinki. Gashi can an gama shirya shi, za ka shi gidan shi na gaskiya. Yau ita ce ranar ku ta ƙarshe.
Tashi saboda ƙauna amshi.
Kina nufin ke ma kin yadda na mutu kenan? Ka so mu bar duniyar nan.
Hasina, kin yi sallah kuwa?
Zan yi ne sai nake ta kokwanto. Wai guda biyu ne ban yi ba ko kuma ɗaya.
Kina yar musulmai, ki san sallah raka'a nawa zaki ba?
Kawai daga tambaye ki sallah guda nawa zan shi kenan sai ki hawo mun faɗa kina ta wani gauran salati kamar an yi mutuwa.
Haba Hasina, wai da gaske ashe yanzu zaki iya rayuwa ba tare da ni ba? Zaki iya rayuwa da wasu mazan ba ni ba?
Dala da malam da ai abin da yafi komai sauƙi ne in je in yi rayuwata ba tare da kai ba. Da na san ka ko na san waye kai.
Wace irin magana ce wannan?
To bari ma in faɗa maka. Idan ka sake shiga rayuwata san maka rashin mutuncin da ya faka.
Bariki ba te ba. In ba bariki ba ya za karamar yarinya kamar wannan ta dinga gaya mun.
Ai ka riga ka yi kuskure daga shigowar ka gidan nan da kai da babanka. Wallahi wallahi yanzu muka fara wasa.